Shahada ko shakka babu falala ce, daraja ce, amma kuma Ubangiji ta'ala ya karrama waɗansu da ita, waɗansu kuma bai karrama su da ita ba.
Yau shekara 19 kenan da rasuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka.
A ranar 13 ga watan Afrilun shekarar 2027, wanda ya daidai da ranar Juma'a, a ranar 26 ga watan Rabiul Awwal a shekara ta 1428 Hijiriya, Allah ya karɓi rayuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam sakamakon wani hari da wasu 'yan ta'adda suka kai masa.
Ranta inda ya ga kure cikinta, ya yi himma don ya gyatta, sani bai wuce yin kure ba.
A daidai lokacin da yake jagorantar sallar asuba a masallacin Juma'a na Ɗorayi a nan birnin Kano.
Marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya zama babban abin koyi ga ɗalibai da malamai, musamman ganin yadda baya shakkar tsage gaskiya cikin hikima. Malam bai bar shugabanni ba, bai bar masu sarautar gargajiya ba, haka kuma bai bar ma'aikatan gwamnati ba.
أن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ko amsa wa Allah, ko amsa wa manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kana bai bar 'yan kasuwa ba, kamar yadda bai bar talakawa ba. Idan mai mulki ya kauce wa gaskiya, ɓaro-ɓaro zai fito ya fayyace mata illarsa. Haka. Ya yi yaƙi da azzaluman duniya, ya fayyace fari da baƙi, ya sassaita tunanin al'umma da hasken iliminsa, kuma karatuttukansa na da farin jini har zuwa yanzun nan, shekaru 19 bayan ya koma ga mahaliccinsa.
Malam ya rasu ne a wani lokaci da al'ummar musulmai take buƙatar malamin irinsa, a lokacin da mafi yawan malamai suka zamanto makwaɗaita. Shi Malam Jafar sai ya zama daban da irinsu. Malam Jafar ya zama na daban a cikin malamai, wanda ya san kansa, ya kuma riƙe mutuncin kansa a wannan lokacin. Sai dai shi kuma Malam Jafar ya zamanto kaifi ɗaya a wannan lokacin. A lokacin da malamai suka shagaltu da karantar da ɗalibansu saboda neman girma da neman abin duniya.
Ya koyar da su addini, ya koyar da su sana'a, suka zanto mutane na gari, suka zanto sun san ciwon kansu, suka zanto akan tarbiyya ta addinin musulunci. To kaga wannan ya ci jarabawar da Allah ya bashi, amanar da Allah ya bashi ta 'ya'ya ya riƙe daidai. Duka mutumin da ya sakaci ya ƙyale 'ya'yansa a hannun tauraron dan adam, a hannun talabijin, a hannun rediyo, a hannun kaɗe-kaɗe, a hannun kwamfuta, a hannun satellite, ya ƙyale wannan su ne za su yi saitin kwakwalen 'ya'yansa. To kaga wannan ya ci amanar da Allah ya bashi ta 'ya'ya. Ba ruwan shi da sun yi sallah ko ba su yi sallah ba.
Ko kuna ganin cewa bayan rasa Sheikh Jafar Mahmud Adam an samu madadinsa kuwa?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.